Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da wannan lokacin, al'ummar musulmai maza da mata. A yau ne wato Dauda Kahutu Rarara ya ƙara cikin wato sabuwar waƙarsa mai suna Ganduje Shugabar Party. Ganduje Shugabar Party. Wato a wannan waƙar gaskiya Dauda Kahutu Rarara ya yi maganganu kamar haka, ya ce wato Kwankwaso ya nemi gurin zama. Wato guys, kun san cewa ina kira Kwankwaso da sunan Tsula ya nemi gurin zama, kuma shi wato Kahutu Rarara jama'a suna faɗin cewa wato bai da mabiyi idan har bai yi waƙa ya sa sunan Kwankwaso a ciki ba. A can baya waƙoƙin da ya yi na siyasa ko waƙoƙin da bai sa sunan Kwankwaso ba kuma bai samu mabiyi a cikin wancan waƙoƙin ba. Amma duk waƙar da zai yi sa sunan Kwankwaso a ciki, sai ka gan cewa waƙoƙin suna samun wato viewer sosai hakan nan, da kuma duniya gaba ɗaya su saurari wannan waƙan su ji me yake faɗi. A bayan haka ya ƙara cewa Peter Obi shi ma fatinsa ya mutu, sai kuma ya ƙara cewa da fatin wato Atiku Abubakar kenan, fatin PDP shi ma ya mutu. Sai wato ya ce Ganduje ubangidan Abba, Ganduje ubangidan Abba, Ganduje kuma wato shugaba na fati na wato APC National gaba ɗaya kenan Najeriya. Ya ƙara da cewa Tsula in za ka zo ka zo, amma can za ka je ka yi nomba. To me yake nufi da hakan? Yana nufin wato Kwankwaso ya zo wannan fatin ya zo, amma ba za a ba shi wani matsayi ba. Kuma sanin kanku ne Kwankwaso ya nuna kamar cewa ba minista ne damuwar shi ba, baya son minista, baya buƙatar wani matsayi, buƙatar shi kawai yaya za a yi ƙasa ya ci gaba. Yaya za a yi ƙasa ya ci gaba. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara a nashi fahimtar da ya ma wato Baba Kwankwaso, ina mai fahimtar wato yana neman minista ne ba ba shi ba. Ya ƙara faɗin cewa wato faɗi, ya ƙara faɗin cewa wato party ya samu cin gaba, kuma Ganduje ya zamanto shugaban party, ko an ƙi ko an so dole ne Ganduje ya yi mulki kuma yi control ɗin kowa da kowa a wannan fatin APC. Ya faɗin cewa wato shugaban jam'iyya uban kowa, wato yana nufin Ganduje uban kowa kenan a wato a APC. So Dauda Kahutu Rarara a tun dama ana ta maganganu kamar cewa duk waƙan zai yi idan bai sa sunan Kwankwaso ba, waƙan wato baya yin wato baya samun karɓuwa gurin jama'a, which means ba cika sauraron wayannan waƙoƙin. Amma duk waƙan da ya sa sunan Kwankwaso a ciki, sai ga yana samun followers, yana samun viewers sosai a haka a cikin waƙoƙin da yake yi. An ƙara da cewa wato shi Dauda Kahutu Rarara ta sanadiyar Kwankwaso ne ke samun abinci yake ci wato a social media. To jama'a, muna jira amsan ku a cikin wato comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.